بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tattara mu a wannan wuri a kuma daidai wannan lokaci da muke ci gaba da karatunmu na tafsir a kowane lokaci makamancin wannan. Da izinin Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau muna yammacin Lahadi, 4 ga watan Ramadana, shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Wannan shi ya dace da 26 ga watan uku, shekara ta 2023 a kalandar Turawa. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratu Hud. Darasinmu da ya gabata jiya, mun kwana kan aya ta 7, mun shiga cikin ta 8, lokaci ya ƙare mana. Kamar da ce, mun kwana kan aya ta 7, mun shiga ta 8, sai lokaci ya ƙare. Don haka za ka yi maimaita mana ta 8 ɗin, wala in akharna anhum al'azaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ذهب السيء. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك. إنما شيء وكيل.
Na'am. Yace wala in akharna anhumul azaba, lalle idan muka jinkirta musu azaba, ila ummatin ma'duda, zuwa wani lokaci ƙayyadadde, la yaqulunna, wallahi za su ce, ma yahbisuhu, mi ya tsare azabar bata zo ba? Alaka ce da su yawma ya'tihim, ranar da azaba za ta zo musu, laisa masrufan anhum, bata kasance abin juyarwa daga gare su ba, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da su kasance suna yi na izgili zai sauka gare su, ya same su, ya riske su. Wala in azaqana al-insana minna rahma, idan muka ɗanɗana wa mutum rahama ta daga wurinmu, in ji Allah ta'ala, summa naza'naha minhu, sannan muka cire ta daga gare shi. Da yana cikin walwala da wadata, sai Allah ya cire wadatan. Innahu la ya'usun kafur, lalle shi zaka same shi wato la ya'usun, yana mai yanke ƙauna, kafurun, kuma yana mai yawan butulcewa. Wala in azaqnahu na'ma, kazalika idan muka dandana masa ni'imomi, ba'da dharra'a, bayan tsanani, masatu da ya shafe shi, la yaqulanna, lalle zai ce, dhahaba sayyi'atu anni, munana abuwa sun tafi daga gare ni. Mu ba mu ba tsiya, ba mu ba talauci kenan. Shine dhahaba sayyi'atu anni innahu lafarihun fakhur. Lalle shi sai ka same shi yana cike da murna da kuma alfahari. Illa alladhina sabaru, amma waɗanda suka yi haƙuri, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, ula'ika lahum maghfiratun, to su waɗannan suna da wata irin gafara daga gurin Allah, wa ajrun kabir, da lada mai girman gaske. Fala'allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka, la'alla kai manzon Allah mai barin wani sashen abin da ake maka wahayinsa ne, wa dha'iqun bihi sadruka, kuma kirjinka zai zama yana cike da kunci da shi. An ya ƙulu, wato domin kafiran sun ce, ko don za su ce, laula unzila alaihi kanzun, ina ma dai da an saukan masa da wata taska ta dukiya in shi da gaske manzo ne. Auja ama ahu malak, ko mala'ika ya zo tare da shi. Wato domin ko ka ce waɗansu da wannan magana, ko a lokacin da suke ƙoƙarin faɗin wannan magana, zai sa zuciyarka ta yi kunci. Inda ma anta nadhir, to abin sani kawai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kai bai gargaɗi ne. Abin da suke cewa a zo da shi ba aikinka ne ba. Inda ma anta nadhir, kai kadai mai gargaɗi ne, aikinka shine isarwa. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah tabaraka wa ta'ala shine mai tsaro ga dukkan komai. Kamar ne shi aya ta farko da malai ya karanta, wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'duda. Jiya mun duba farko farkonta, wanda muka ce nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani ne da ishara game da halayya ta arna kafirai masu izgili da addinin Allah. Za su yi aikinsu na butulci, su yi kangara, su ƙaryata abin da Allah ya saukar, amma kuma sakamakon Allah Tabaraka wa ta'ala yana musu istidraji, yana musu jinkirin kamu da azaba. To sai su ce azabar ta zo mana, idan da gaske ne akwai azabar to ta zo kawai, me yasa ba ta zo ba? Wannan shine wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'duda. A jiya din kuma mun yi bayanin cewa ummatin ma'duda yana nuhin burhatan ko burhatin min az-zamani muhaddada, wato wani lokaci na zamani wanda aka kayyade shi. Sa'a Sabanin abin da wasu malamai muka ce sun tafi akan shi na cewa umma din yana nufin jama'a, wanda suka kaddara cewa wala in akharna anhumul azaba ila inqirad ummatin ma'duda, zuwa karewan wasu al'ummomi ididdigagu, wanda muka ce dai babban malami Sheikh al-Shanqiti ya yi magana akan wannan. Kafin shi akwai Imam al-Qurtubi, sannan ma ya tabbatar da riwaya da ta tabbatar da cewa umma a nan ba ta nufin jama'a. Ya ambaci riwaya daga Abdullahi bin Abbas da kuma al-Imam Qatada da Mujahid da sauran malaman tafsiri. Muka ce lafazin umma, Qur'ani ya yi isti'malin shi wurare daban-daban da ma'anoni daban-daban. A nan wurin yana daga cikin inda aka yi amfani da lafazin umma ana nuhin wata mudda zamaniya, wato wani lokaci. Haka muka ce Allah ya faɗa cikin suratu Yusuf, wa qala alladhina ja minhuma wadhakara ba'da umma ana unabbi'ukum bitawilihi fa arsilun, cewa wanda ya tsira daga cikin waɗannan mutanen guda biyu sai ya ce wadhakara ba'da umma, sai ya tuna bayan wani lokaci na zamani ya shuɗe, ya ɗauki lokaci bai tuna da labarin Yusuf ba. To da sarki ya mafalki, wadhakara ba'da umma, sai tuna bayan wato shuɗin wannan zamani, ya ce ana unabbi'ukum bitawili, ni zan baku labarin fassara wannan mafalki na sarki, fa arsilun, ko aika ni in je wurin Annabi Yusuf yana kurkuku, zan tambaye shi zai fassara muku wannan mafalki. Muka ce yin amfanin kuma wato yin amfani da lafazin umma akan idan yana nuhin mutane, wannan shine yafi yawa gaskiya cikin Alkur'ani mai girma da ma dukkan maganganu na Larabawa. Walamma warada ma'a Madyana wajada ummatan minan nasi yasquna. Ummatan minan nas, kaga jama'atan minan nasi kenan. Lafazin umma muka ce kuma an yi amfani da shi a Qur'ani yana nufin ar-rajulu al-jami' lil khair al-muqtada bihi, mutumin da yake tattare da alkhairi wanda kuma ake koyi da shi, kamar yadda Allah ya ba da labarin Annabi Ibrahim, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. To cewa Allah kana ummatan qanitan lillahi hanifa ko kana ummatan, yana nufin kana rajulan jami'an lil khairi muqtadan bihi. Annabi Ibrahim mutum ne wanda ya tattara alkhairi kuma abin koyi da shi. Lafazin umma kadalika an yi amfani da shi ana nufin milla, wato addini ko shari'a ko tariqa ko nahaj, wani tafarki da mutane suke kansa. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Haka kafirai suke faɗi a lokacin da ake musu da'awa. Sai ce inna wajadna aba'ana, mu mun samu iyayenmu ala umma. Yanzu ala umma ba bisa wata al'umma ba, ala ummatin ai ala milla, akan wani addini. Don haka wa inna ala atharihim muhtadun, akan samu su masu shirya ne, ba za mu daina biyan wannan addinin ko tafarkin nasu ba. Haka muka ce da Allah ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Umma a nan malamai suka ce ba wai taron jama'a yake nufi ba, amma yana nufin milla, wato addini, addini musulunci. Wa inna hadhihi ummatukum ay wa inna hadhihi millatukum ummatan wahida ay millatan wahida, shine millatul islam, wa ana rabbukum fattaqun. To wannan bayani da muka kenan a jiya. Sannan almuhimmu dai muka ce su wayannan kafirai da jahilcinsu da izgilinsu da wautansu ya kai cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinkirta musu azaba ila ummatin ma'duda, zuwa wani lokaci da anka kididdige shi, anka haddade shi, to za su ce ma ya habisu, saboda ɗabi'a su ta gaggawan azaba. Sai su riƙa cewa azabar ta zo mana in gaskiya ne. An ce azabar za ta zo, ta zo mana, ta zo ta afku a kansu a ganta yanzu in gaskiya ne.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce ala, ku saurara, yawma yatihim, ranar da azabar za ta zo masu. Ala yawma yatihim, ku saurara, ranar da azabar za ta zo masu wacce suke gaggawa da ita, duk ran da za ta zo masu, laisa masrufan anhum, ba ta kasance abin juyarwa daga gare su ba. Duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shata cewa azabar za ta zo, to ba a kawar da azabar daga gare su, sai ta afko a kansu. Laisa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Kuma duk abin da suka kasance suna yi na izgilin, wa haqa bihim, zai sauka a kansu, ya riske su, ya same su ba tare da wata tantama ba. Saboda wauta ce suke yi cewa ma ya habisu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala don ya bayyana da irin wannan wautar tasu ya ce afa bi azabina yasta'jilun, afa bi azabina yasta'jilun. Yanzu da azaban mu ne suke gaggawa, in ba wauta ba da tsaban jahilci. Azabar Allah mutum zai doki gaba ya tarbi arado da kai ce azaba ta zo, in ba wuta da jahilci ba. Afa bi azabina yasta'jilun. A wani wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin irin wautan wa'annan mutanen, ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi walan yukhlifa Allahu wa'dahu wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Yace wa yasta'jilunaka bil azab, wa'annan kafiran mushrikan suna yi maka gaggawan azaba ta zo, suna neman a gaggauta kawo masu azaban wanda ka gaya musu cewa azabar Allah za ta zo, to gaggawa suke cewa ta zo, ta zo din mana. Wa yasta'jilunaka bil azab, sai Allah ce walan yukhlifa Allahu wa'da. Allah Tabaraka wa ta'ala san ba zai saba alƙawarin sa ba. Da farko alƙawarin da yayi na azabar za ta zo, za ta zo. Sannan na biyu, Allah ba zai saba alƙawari ba, bi ma'ana lokacin da ya haddade azabar ta zo, in bai ba azaba ba za ta zo ba. Shine walan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman inda rabbika, yini ɗaya a gurin Ubangijinka Allah ta'ala, ka alfi sanatin, ga matsawon shekara 1000 ne, mimma ta'uduna, na abin da kuke lissafa ku. To irin wayannan ayoyin dai suna da yawa. Wa yasta'jilunaka bil azabi walaula ajalun musamman laja'ahumul azabu wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, wayannan kafiran suna yi maka gaggawan cewa azaba ta zo saboda wauta da jahilci. To kamar dai wacce aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ce walan yukhlifa Allahu wa'ada, a nan ma sai yake cewa walaula ajalun musamma, in ba don wani ajali abin ambato da Allah ya riga ya shata cewa sai wannan ajalin yayi azabar za ta zo ba, la ja'ahumul azabu, da azabar ta zo musu lokacin da suka nemi ta zo. Amma wala yatiyannahum baghta, tabbas azabar za ta zo musu kwatsam, wa hum la yash'urun, alhali ba su sani ba. Allah ya tsare mu. To wanda muka ce tsabar wauta ce da jahilci irin tasu, Allah ya sauwaka. To wannan shine ala yawma yatihim laysa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. To sai ce wala in azaqana al-insana minna rahma, idan muka dandana wa mutum rahama ta daga wurin mu. Rahama a nan malamai suka ce shine ni'ima ta Allah, ce ta shafi dukkan abin da ni'ima ta kunsa na ma'ana, lafiya, wadata da kaza da kaza, duk abin da ni'ima ta kunsa shine rahama a nan wurin. To idan Allah ya dandana ma mutum ni'ima, shine wala in azaqana al-insana minna rahma, idan muka dandana wa mutum rahama ta daga gare muka ni'imta shi kenan, thumma naza'naha minhu, sannan daga bisani muka zo muka cire wannan ni'iman da muka yi masa daga gare shi. A da da farko Allah ya masa ni'ima da wadata da walwala da kaza ila akhirih. An ɗauki lokaci sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya canja yanayi, wannan ni'iman sai Allah ya karɓe ta, ya waye gari cikin hali na kunci da talauci da kaza. Wannan shine thumma naza'naha minhu. To idan haka din ya faru, innahu la ya'usun kafur, lalle shi mutum La ya'usun, mai yawan yanke ƙauna ne, zai yanke ƙauna kwata-kwata daga rahmar Allah. Sai ka samu yayi mugu mugun karewa, ya ɗauka cewa shikenan, wato babu ba yadda zai wani alkhairi ya sake samun shi. Kafurun kuma sai ka same shi ya butulce wa Allah gaba ɗaya. Yanzu abin da Allah ya mashi da na nema duk sai ya mance da shi, ya butulce, shine kafur. Wannan shine halayyar mutumin da yake ba mutumin kirki ba, mutumin da yake kafiri ne, fajiri. Wannan ita ce ɗabi'a shi dangane da jarrabawa. Malamai suka ce, wallahu ta'ala alam, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yakan cire ni'ima da ya yi ga wani bawansa a matsayin jarrabawa idan mutumin musulmi ne. An yi masa ni'ima da wadata da kaza da kaza, can gaba kawai sai Allah ya cire ni'imar, ya dawo cikin hali na talauci da takura da kunci. To wanda sai zama jarrabawa gare shi. Muka ce idan bawan musulmi ne, jarrabawa ce gare shi don a girmama ladansa, a ɗaukaka darajarsa. Sannan Allah yakan cire ni'iman da yawa wani daga cikin bayinsa bayan ya kasance cikin wadata da walwala da kaza, sai a karɓe wadatan gaba ɗaya, ya waye gari cikin hali na ni ya aisu, kamar da ake cewa, a matsayin ukuba idan ya zama bawon fajiri ne. Ina fatan gani, sai Allah ya masa wannan a matsayin azabtarwa, a matsayin ukuba. Kun gane ko? Wannan shine al'aslu. To sai suka ce shi musulmi a lokacin da aka cire masa ni'ima, to ɗabi'an sai kan yi haƙuri ne, ya mai da lamarin shi ga Allah ta'ala. To wannan sai zama ɗaukakan darajarsa, ya zama kankarewan zunubi gare shi. Amma mutumin da yake shi fajiri ne, ana ƙwace masa ni'imar da aka yi masa, to sai ka samu ya yi mugu mugun hirgicewa, zuciyar shi ta kare, kuma ya ɗauka cewa shi kenan kwata-kwata ya rasa alkhairi a duniya, kuma sai ya butulcewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk ni'imar da Allah ya masa a can shekarun baya gaba ɗaya ba zai tuna su ba, ballantana ya gode wa Allah. Kawai sai ka same shi kawai ya zama tantirin fajiri. To wannan shine abin da Allah ya ba da labari a nan dangane da mutumin da yake shi ba mutumin kirki ne ba, fajiri ne. Kun gane ko? Yawwa, fajiri ne. To saboda haka shine wala ina zakana al-insana minna rahama, idan muka dandana wa mutum wato wanda yake shi fajiri ne, kafiri ne, rahama ta daga gare mu, summa naza'na minhu, sannan muka cire ni'iman da muka yi daga gare shi a matsayin uquba, innahu la yu'usun kafur. To shi sai ka same shi yana yanke ƙauna daga rahamar Allah, daga alkhairin Allah, sannan kafurun mai yawan butulci ne ga dukkan ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Halin fajiri kenan, halin kafiri kenan. Wa idza azaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce, yana sifanta irin waɗannan mutane, mutanen banza. Yace wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka dandana wa mutane rahama daga wurin mu, ni'ima, farihu biha, sai su riƙa jin daɗi, suna farin ciki, suna alfahari da jiji da ka biha, da wannan ni'imar da Allah ya musu, saboda su kangararrun mutane ne. Amma wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani mummunan abu kwatsam ya zo ya same su, bima qaddamat aydihim, a sakamakon abin da hannayensu suka gabatar na munanan ayyuka, aka ƙwace ni'imar da aka yi musu, idahum yaqnatun, kwatsam sai ka gansu ko ka same su suna masu yanke ƙauna ga rahamar Allah. Wannan kuma shine ma'anar innahu la ya'usun idahum yaqnatun, sai ka same suna yanke ƙauna ga rahamar Allah. Anan ayat da ke gaban wace innahu la ya'usun, shi sai ka same shi yana yawan yanke ƙauna ga rahamar Allah, ya ɗauka alkhairi ya kare tattare da shi, ba zai kyautata zato tsakanin shi da Allah ba. Allah ya kiyaye. A wani wuri yake cewa la yasamul insanu min du'a'il khair wa yamassahu alkhairu, wato la yasamul insanu min du'a'il khair ko yawa, wa idha massahu sharru faya'usun qanut.
Yace la yas'amul insanu min du'a'il khair. Shi mutum dan adam wanda yake fajiri ne kenan, to baya kosawa ga neman alkhairi. Kullum buƙatar shi Allah ya bashi alkhairi, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza. In ma yana da ai ta ƙara masa. Amma wa idza massahu sharru, idan sharri ya shafe shi, da an yi zama cikin nema sai sharri ya zo ya shafe shi, wa ya'usun qanut, ya ce to sai ka same shi mai yanke, wato mai yawan yanke kwana ne, qanutun mai fitar da wato rai ga rahamar Allah ne. Sai yanke ƙauna ga rahamar Allah, ya ɗauka shi kenan ba alkhairi tare da shi, babu yadda za a yi ma ya sake samu wata wadata ko wani alkhairi. To muka ce wannan ita ce ɗabi'ar mutumin da ke kafi fajiri. Allah ya tsare mu. Ba haka ya kamata mutum ya zama ba gaskiya. Kun gane ko? To wannan shine, Allah ya kiyaye. A wani wurin ya bayyana irin yadda dan adam fajiri yake kafircewa bayan Allah ya cire masa ni'imar da ya masa. Lafzan bi lafzin ya ce wa idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Yace wa idza azaqna al-insana minna rahma, idan muka dandana wa mutum fajiri rahama ta daga gare mu, fariha biha, sai ka same shi yana cike da murna da farin ciki da alfahari da wannan neman da aka yi masa. Ba ma zai gode wa Allah ba, ba zai mai da nema ga Allah ba. Fariha biha. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani mummuna abu kuma ya zo ya shafe su bayan ni'imar, bima qaddamat aydihim, a sakamakon abin da hannayensu suka aikata, Allah ya musu uquba da ƙwace ni'imar. Yace fa innal insana kafur, to lalle shi mutum zaka same shi kafurun, yana cike da butulcewa Allah. Sai kangare ya butulcewa Allah, duk shekaru da cikin nema ba zai gode wa Allah ba. Yanzu tun da duk ƙarshe ƙarshen rayuwar ta zama haka gaba ɗaya sai butulce shi kenan. Allah ya tsare muka ce to wannan ba shine halin mu'mine ba. To wannan shine halin musulmi na gari, su ne alladhina sabaru wa amilus salihati. Shi yasa ya zo cikin hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito shi daga sahabi Suhaibur Rumi radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa li ahadin dhalika illa lil mu'min. Yace in asabahu sarra shakara wa kana khairan lahu, wato in asabathu sarra shakara wa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'a sabara fa kana khairan lahu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mamakin al'amarin mu'mini, ajaban li amril mu'min, wato abin mamaki ya tabbata cikin sha'anin mumini. Mumini yana tattare da yanayi mai cike da ban mamaki. Yace inna amrahu, shi mumini al'amarinsa kullahu lahu khair, dukkaninsa alkhairi ne gare shi. To mumini al'amarin shi yana cike da ban mamaki ta yadda dukkanin yanayinsa da al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. Kowane yanayi ka same shi to dangane da shi alkhairi ne. Yace walaysa li ahadin zalika illa lil mu'min, babu wanda yake da irin wannan yanayi ko wannan hali in ba mumini ba. Ka samu duk yanayin da ya kasance cikin sa alkhairi ne gare shi, ba wanda yake da wannan, ya ce sai mumini kadai. To wannan shine gwargwadon girman da zaka sawwara ma Allah Tabaraka wa ta'ala, gwargwadon da zaka sawwara girman wannan ladan da Allah ya ce mai girma shi wanda za a ba su. To wannan shine, wallahu alam. Sai yake cewa fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilayka, ce wala Allah kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai barin sashen abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka ne, wa dha'iqun bihi sadruka, kuma kirjinka mai yin kunci ne da shi, an yaqulu, wato don sun ce, ko an yaqulu, ko dan kada su ce, laula unzila alaihi kanzun, ina ma da a ce an sauka masa da wata taska ta dukiya, aw jaa ma'ahu malak, ko mala'ika ya zo tare da shi yana gasganta shi a wannan da'awa tashi. Kun gane ko? Wannan nassi da yake ƙunshi da wannan magana da abin da zai biyo bayansa har ƙarshen dai ayar, Yana daga cikin nasoshin da malamai suka yi maganganu masu yawa ƙwarai da gaske game da abin da an manufashi, wallahu ta'ala a'lam. Dalilin da yasa malamai suka yi ta kai da kawo, wato in ce kai kawo, akan cewa menene ma'anan fala'allaka tarikun ba'd ma yuha ilayka, musamman wannan ibarar ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam la'alla kai zaka bar sashen abin da aka yi maka wahayi. Kaga sashen abin da aka masa wahayi shine abin da Allah ya aiko masa, ko ku gane ba? To a ce la'alla Annabi zai bar wannan, kun gane? Sannan kuma da kallon lafazin la'alla da aka yi amfani da shi a farkon ayar. Asalin la'alla harafi ce da ta shafi kamar ka ce a taraji ko? Kun gane? To amma kar ku mance akwai riwaya da aka samu daga Abdullahi bin Abbas da yake turjumanul Qur'an ne, cewa ya ce dukkan la'alla da ta zo cikin Qur'ani to ba magana taraji ce ba, tana gwada tabbas abin haka yake. Kun gane? To wannan iskaliyar nan da can ta haifar da maganganu da malamai suka yi game da ma'anar wannan nasi gaskiya. Kun gane ko? Imam Tabari yana da magana, akwai maganan Al-Hafiz Ibn Kathirin da sauran malamai, amma dai abin da ke gani ga agogo na lokacin da aka haddade ya kai gaskiya. To haka idan muka dawo da izinin Allah ta'ala, wannan shi za mu shiga cikin shi kai tsaye, sai mu ji dan wance wani ɓangare daga cikin abin da malamai suka faɗa. Wallahu ta'ala alam. Muna fatan da abin da muka faɗi bisa ga sawaba, Allah shi amfani mu da shi, ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya bai mana, ya shafe cikin zukatan uwa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.